To a yanzu haka dai a iya cewa abubuwa suna ci gaba da kankama, musamman ganin yadda ake ta tsarin ganin cewa an yi wancan zaɓen na jihar Osun wanda za a yi a ranar Asabar ɗin nan take zuwa baki da Allah kai mu, wato kwana 9 kenan ya rage daga wannan rana. A don haka bangarori da musamman ɓangaren jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar PDP na ci gaba da mai da martani tare da samun takaddama tsakanin su na ganin cewa kila kowa ya ka iya lashe wannan zaɓen na jihar Osun din. Abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Wata kotun tarayya ta yi watsi da karar nan da aka kai cewa lalle ne kar a dakatar da shugaban majalisar ta Bukola Saraki akan batun da shafi kujerarsa. Kotun ta yi watsi da wannan kara bisa wata kara da ministan shari'a ya kai gabanta. To ko yaya ake kallon wannan batu a halin yanzu? Shi ma abin da za a jira a gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 164 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai, sai Usama Adam Barnawa ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya yanke shawarar sake tsayawa takara a babban zaɓen shekarar 2019 ne domin kare haƙƙin talakawan Najeriya. Buhari ya bayyana haka ne lokacin da ya maida takardar cikewar neman tsayawa takara, wato fom, a sakatariyar jam'iyyar APC da ke babban birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewar ya zama wajibi a hana waɗanda suka wargaza Najeriya daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2015 dawowa kan karagar mulki. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kuma yi amfani da wannan dama wajen mika godiyarsa ga ƙungiyoyin da suka saya masa, suka yi karo-karon kuɗi har na naira miliyan 45 suka saya masa fom ɗin don tunkarar babban zaɓen shekarar 2015. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, wato INEC, ta yi ƙarin haske akan batun da ake yayatawa cewa da yiwuwar ɗage babban zaɓen shekarar 2019 da ke ƙara karatowa. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Rotimi Oyekanmi ya raba manema labarai, ya ce hukumar ba ta da wani ƙuduri na ɗage babban zaɓen. Sanarwar ta ƙara da cewar wannan ƙarin hasken ya zama wajibi ganin yadda wasu jaridu ke wallafa labaran cewa wai shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ya ce za a iya ɗage babban zaɓen. Rotimi Oyekanmi ya ce 'yan jaridu sun yi wa maganar shugaban hukumar mummunar fassara ce, domin cewa ya yi kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba hukumar damar ɗage zaɓe idan tana da yaƙinin cewa babu yanayi mai kyau na zaman lafiyar da za a iya gudanar da zaɓen. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya shawarci abokan takararsa na jam'iyyar PDP su haɗa kai da juna domin magance rashin jituwa da ke tsakanin su kafin babban taron jam'iyyar da zai gudana a watan gobe. Kwankwaso ya ba da wannan shawarar ce a lokacin wani taro da ya yi da 'ya'yan jam'iyyar PDP a garin Minna na jihar Neja, inda ya ce ya zama wajibi 'yan takarar jam'iyyar PDP su haɗa kai domin yi wa Najeriya hidima. Rabiu Musa Kwankwaso ya shawarci shugabannin jam'iyyar na ƙasa baki ɗaya su yi wa dukkan 'yan takara adalci wajen gudanar da zaɓen fidda gwani, domin haka zai ƙarfafa jam'iyyar har ta samu nasara a babban zaɓen shekarar 2019. Kwankwaso ya zargi gwamnatin jam'iyyar APC da cewa bata taɓuka komai ba, kuma har yanzu 'yan Najeriya ba su ga canjin da aka yi musu alkawari a shekarar 2015 ba. Wani babban limami a jihar Lagos, Malam Abdullahi Abdulhamid, ya ba da shawarar cewa kamata ya yi a rage albashin masu riƙe da madafun siyasa. Liman Abdulhamid ya ce ya kamata a yi la'akari da halin da mafiya yawan 'yan Najeriya suke ciki na talauci. Malamin ya bayyana haka ne a jawabinsa na ranar 1 ga watan Muharram ta shekarar 1440 bayan hijiran manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce kuɗaɗen da masu riƙe da mukaman siyasa ke karɓa a matsayin albashi na ƙara assasa talaucin da ake fama da shi a halin yanzu. Ya ce idan ministoci da 'yan majalisun dokoki da kwamishinoni da sauran masu riƙe da mukaman siyasa suka rage albashinsu, hakan zai kawo sauƙin talauci a Najeriya. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Yusuf Tukur Buratai, ya maida shalkwatar rundunar sojin zuwa Gudumbali da ke ƙaramar hukumar Guzumala da ke jihar Borno. Garin Gudumbali dai na ɗaya daga cikin garuruwan da 'yan ƙungiyar ta da ƙayar baya ta Boko Haram suka kai hari a makon da ya gabata, wanda dakarun sojin Najeriya suka samu nasarar daƙile harin. Wata majiya ta ce akan wannan dalili ne babban hafsan sojin ƙasan ya sa aka mayar da shalkwatar rundunar zuwa Gudumbali da ke jihar Borno. Majiyar ta ƙara da cewar Buratai zai ziyarci ɗaukacin sansanin sojin domin ganawa da dakarun soji banda kwamandojinsu domin sanin inda matsaloli suke.
Sannu da sauka, dan mutan Barna. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. An zaka dai a iya cewa abin da aka sanya a gaba shine batun da ya shafi zaɓen jihar Osun, zaɓen gwamna da za a yi wato nan da kwanaki 9 masu zuwa idan Allah ya kai mu. An sanya ranar 22 ga wata zama ranar da za a yi wannan zaɓe. Duk da yake jam'iyyun da ke fafatawa tsakanin jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC, duk da har yanzu dai ba a san macito ba har sai miya ta ƙare. To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan zaɓe na jihar Osun? Abin da za a jira a gani kenan. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tuni ya riga ya isa zuwa ofishin babban jam'iyyar APC a Najeriya baki ɗaya, kuma ya sami karbuwa daga ainihin shugaban jam'iyyar APC kuma Adams Oshiomhole da kuma rake waɗansu daga cikin ministoci da kuma gwamnonin jam'iyyar APC a Najeriya. Ya riga mai da wancan nasu da ya riga ya saya na tsayawa takara, wanda aka ce waɗansu matasa ne suka sayo shugaban ƙasa Muhammadu Buhari domin a tsaya wannan takara. Akan haka ne wakilin Babangida Bangis Agaye ya tuntuɓi Umar Sani Lema kan irin waɗannan batutuwa da ake na cewa ana sai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin waɗannan abubuwa.
Abin da nake so in magana kai shine inda aka samu 'ya'yan jam'iyyar PDP suna cewa wai ƙungiya ta saiwa Janar Muhammadu Buhari fom na takara, wai ina ta samu kuɗi? Wannan abu bai dace ba. Ai abin da isa ka ga 'ya'yan jam'iyyar PDP suna irin wannan korafi, babu su da ɗan takarar da yake da irin wannan gatan a hannun talakawa da al'ummar ƙasa, saboda an gani a ƙasa kuma an tabbatar da cewa gwamnatin nan da abin da take yi tana yi bisa tsari da adalci.
Amma ka ce a cikin 'yan takarkarin jam'iyyar hamayya ba wanda ke da irin wannan gatan da aka wa shugaba Muhammadu Buhari. Wasu za su iya cewa to ko dai baka bibiyan al'amuran siyasar Najeriya ne, sakamakon ai ana ganin cewa akwai ƙungiyoyi da suka sewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar hamayya, wato Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, ai an sai mai fam shi ma ai.
Wannan abu soki burutsu ne. Wannan abu kawai an yi shi ne, shiri ne yadda ka san shirin fim. Yau Muhammadu Buhari shine Allah Ubangiji yawa irin wannan gata da zaka samu ɗan dako ma wanda ike dako zai yi ya yi gumi, ka gane, kafin ya samu wani abu na haƙƙinsa. Yau idan aka ce a tara wa Muhammadu Buhari kuɗi saboda a samu abun nan na fom ɗin nan nasa, ina tabbatar maka da cewa za su yi. Ko kai ɗan jarida da kake wannan tambayar, ina tabbatar maka da cewa kana daga cikin mutanen da za su iya siya wa Buhari fom, saboda ka gani a ƙasa. Saboda a nan ƙasar aka wayi gari abu zai tashi a ce ku je ma ku kasa zuwa. Bom, bom, bom bai ke tashi, an je kallon bom ma ya tashi, wani ya ƙara tashi. Saboda haka babu abin da ba a gani ba a ƙasar nan. Zuwan Muhammadu Buhari alheri ne ga jama'iyyar na 'yan Najeriya baki ɗaya.
Alhaji Umar na Lema, ni ba ɗan siyasa ba ne, ni na kowa ne, jam'iyya ta jam'iyyar kowa da kowa ne. To ka gani ba ka lissafa ni a ciki ba ai.
A'a, wannan magana da ka faɗa ka dai faɗe ta haka, amma ina tabbatar maka da cewa 'yan jaridar da suke Najeriya kaf ɗin ku baki ɗaya za ku iya sayan Buhari fom, saboda wai an waye gari kuna zaune lafiya. An waye gari a nan Najeriya 'ya'yanku waɗanda suke 'ya'yan journalist ɗin nan, mutum nawa ne bom ya halaka su a ƙasar nan?
Amma wasu za su iya cewa to wani irin zaman lafiya ne ba a samu? To ai duk zaman lafiyar da kuke ikirarin cewa akwai shi a wannan jam'iyya taku, jam'iyyar ma da ta lokacin da jam'iyyar hamayya duk an samu irin wannan zaman lafiyan ai.
A ina aka samu irin wannan?
A Najeriya.
An waye gari kasuwa idan ka shiga empty take a nan jihar Kaduna, babu wanda yake mafarkin ya shiga kasuwa. Akwai ranar da bom uku yake tashi a ranar a nan jihar Kaduna. Yau an waye gari ina labarin bom? Babu shi. Kaga mutanen da suke tunanin cewa talaka da 'yan ƙasar nan za su zama ba su da nazari, ba su da tunani, wai da tuwo ake wa mutane yanga, wai an ce wai tuwo ya yi tsada. Lafiya ba ta fito ba. In babu kada lafiya, ina za ka je ka samo abin da za ka ci tuwon da shi? Bari in gaya maka wani abu. Abin da Janar Muhammadu Buhari yawa ɗan Najeriya, abin da gwamnatin Muhammadu Buhari ta yi wa ɗan Najeriya guda ɗaya tak.
Wanda za mu iya alfahari da shi ba.
Menene wannan?
Shine zaman lafiya. Bari in gaya maka wani abu.
Zaman lafiya ai ba ku kuka, wasu za su cewa to zaman lafiyan nan ai ba ku kuka kawo shi ba, kun gaje shi ne ai.
Ai su da ai idan ka tsaya ka duba ita jam'iyyar PDP, ba maganan ma abin nan ba, kamar hassasa wannan abin suke da ɗai. Abu ne aka ce ya faru, da ya tashi bayani shi shugaban ƙasar ma cewa wai ba a yi ba. Maganar ma a je a tura jami'an tsaro ko a je a yi wani abu ba. Yanzu irin yaran nan da aka kwashe a Chibok, da a ce gwamnatin Goodluck a lokacin da aka yi abin nan da zafinsa sun ɗauki wani mataki, da bai kai inda ya kai ba, cewa ya yi ma bai faru ba. Shiri ne aka yi.
To wasu za su iya cewa to wanda ya faru a wannan gwamnatin naku na 'yan matan makarantar Dapchi da aka je aka yi awon gaba da su, har zuwa yanzu ai ba dukkanin su ba ne aka dawo da su. Ina dalilin wannan tsaiko da ake samu haka?
Ai dalili ina tabbatar maka da cewa saboda abin da aka riga aka bata shi, gyaransa sai a hankali. Bata abu ya fi sauƙi da gyaransa. Yau idan kana so an gina gida hawa 100, idan ka sa katafila, ka sa tarakta, tsakanin minti 30 sai ta rushe maka shi, ta flatten ɗinsa. In yana shi za ka yi, ina tabbatar maka sai ka shekara 2 ko 3 kana gini.
An ji wasu ma suna cewa wayannan ƙungiyoyi da suka wa shugaba Muhammadu Buhari wannan fom ɗin, inda da sun san cewa suna da irin wannan kuɗin kuma suna kishin Najeriya, mai yasa ba za su yi amfani da irin wayannan malala gashin tinkiyan a je a taimaka wa 'yan gudun hijira da suke sansanin, a je a taimaka wa 'yan gudun hijira da suke sansanin 'yan gudun hijira? Yanzu ga marayu, ga mata da aka bari aka masa sun zamanto zaurawa, ga al'umma suna kukan yunwa a wannan gwamnatin naku, mai yasa ba za a yi amfani da irin wayannan malala gashin tinkin domin taimakawa irin wayannan talakawan ba?
Ka san wani abu guda ɗaya da yake faruwa? Duk inda za ka ji wannan magana daga mutumin arewa take. Mutumin arewa har yanzu maganar da muke da kai, za ka iya bashi ɗan kwabo ya baka mulki. Wai mutumin arewa har yanzu mun kasa fahimtar menene mulki. Mulki yana kunshe da abubuwa guda huɗu. In sarauta kake magana, mulki ne. In kana maganar kuɗi, mulki ne. In kana maganar abin da ya shafi rayuwa da yadda za a tafiyar da duk wani abubuwa, saboda haka mulki ke riƙe da waɗannan abubuwa. Maganar kuɗi ba kana da mulki a hannunka, waye kuɗi? Kaga amma duk 'yan arewa har yanzu ba mu fahimci irin waɗannan abubuwa ba.
Umar Sani Lema ke ɗan jam'iyyar APC ke tofa albarkacin bakinsa kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasar Najeriya. Shi kuwa Auwal Musa Rafsanjani, shugaba ne na wata ƙungiyar farar hula a Najeriya, ya ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa kila waɗanda suke fama da matsalolin da ya shafi maganar cin hanci da rashawa hana su tsayawa takara, domin akwai irin su da yawa.
Mun ɗauka cewa shi shugaban ƙasa ya zo ne don ya taimaka gyara jagorancin shugabanci da siyasa da kuma hana macuta ko kuma maci amanan ƙasa neman ci gaba da mulkin ƙasa. To abin da za mu takaici shine maimakon mu ga haka ta faru, sai muka ga cewa shi da kansa ina maraba da irin waɗannan azzaluman mutanen da ake zargin cewa sun wawari kuɗaɗen talakawa. To kenan wannan ya kawo damuwa ga mutane 'yan Najeriya wanda suke ganin cewa shi shugaban ƙasa ya zo ne don ya kawo tsarki a cikin tsarin tafi da harkar mulki da kuma siyasa. Don in har da ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya hana azzaluman nan ci gaba da dama su samu yadda za su wawashe dukiyar ƙasa, su ci gaba da kawo baƙin mulkin fir'aunanci a ƙasa, to ina ga da 'yan Najeriya za su ci gaba da jijanta mata da kuma yin murna ga jagorancin da yi. To sai da kansa, shi da kansa ya zo ina kuma haɗa kai da irin waɗannan mutanen da shi da kansa a baya ya soka kan cewa barayin ƙasa ne, azzaluman ƙasa ne, wanda ya tsoma mutane da dama cikin damuwa da kuma rashin ganewa da kuma jin daɗin yadda har waɗanda aka soke su a baya kan cewa barayin ƙasa ne, kuma yanzu gwamnati mai ci tana marhaba da su. Wato a gaskiya abin da daɗi, abin takaici ne.
Wasu su iya cewa shugaba Muhammadu Buhari shi shugaba ne na kowa da kowa, saboda hakan ai ba zai kyamaci duk wanda ya zo kusa da shi ba. Kuna ganin nan gurin shugaba bai da uzuri?
Ya zama shugaban azzaluman, shugaban barayi, zama shugaban barayi kenan ka zama bambanci kenan tsakanin da shi da waɗanda yake zagi din. Ai babu wata hujja da zaka zo kuma ka kawo kana sukar waɗanda kake cewa shekara 16 a baya sun saci kuɗin ƙasa ko kuma sun yi abin da ba daidai na ƙasa ba, sai har kai ce to kai na da kowa da kowa ne. To ai.
Ai ba zai yi ba, shi sa aka zaɓe shi don ya kawo gyara, ya kawo a tsarki, tabbatar da kan cewa waɗanda suka saci kuɗin ƙasa an kaso sun biya kuɗin ƙasa, an ɗaure su, an hana su damar ci gaba da wannan sace-sacen da suke yi. To in har ya gaza da haka, to kaga babu bambanci tsakanin sa shi kenan da sauran waɗanda ke zage ke ganin cewa ci amanar ƙasa ba daidai ba. Wannan gaskiya ba ta da za a yi a iya kawo talaka ko kuma ɗan ƙasa hujja da wannan bayani. Dole ne mu muna ganin cewa a matsayin sa shi wanda bai yarda da cin hanci da rashawa da kuma azzalumai ba, da kuma yake da san da'a da tsari, dole ne ya nesa da waɗanda duk waɗanda ake ganin cewa macutan ƙasa ne, azzalumai ne, barayin ƙasa ne, yahudawan ƙasa ne. Amma in dai har bai ja birki ya nesa kansa da su ba, gaskiya to wannan zai da kawo damuwa, kuma zai nuna kan cewa da kansa ba shi da bambanci da sauran jama'a din. Kuma mutane za su ga cewa kawai daman can boge ne, kawai ina son ya mulki ne yake wannan magana.
Daga ƙarshe, a naku ɓangaren, ya kuke kallon ƙungiyoyi da suka sayo shugaba Muhammadu Buhari fam ɗin takara? Amma samu wasu ƙungiyoyi ma a nan jihar Kaduna sun sayo Malam Nasiru Ahmad fam ɗin takarar gwamna. A jihar Niger ma haka, wasu ƙungiyoyin matasa ma sun sayo tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗaya daga cikin 'yan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar hamayya, wato Alhaji Atiku Abubakar. Ya kuke kallon irin wayannan ƙungiyoyi da suke sayo irin wayannan mutanen fam ɗin takara?
Sai saboda Allah ka da karece karecen wani talaka ne ga wani kuɗin da zai sai ga waɗannan siyasar pop inda ba waɗanda suke ci tare da su ba, mutanen da albashi ma baya iya ba, mutane da ba iya ba su albashi, mutane suna fama da yunwa da talauci, ba sa iya biyan kuɗin makaranta, ba sa iya biyan kuɗin haya gida, ba sa iya samun cikakken rayuwa mai kyau. Na suka ga kuɗaɗen da za su je za su yi wa su je su yan siyasa, waɗanda yan siyasa kawai masu kuɗi talaka kawai, kuma sai ka rasa wanda za ka je kuɗi ka ce za ka ba su waɗanda ke da kwasa kuɗin talakawa. Wannan kai ma ka san duk maganar.
Awal Musa Rafsanjani kenan, shugaban ƙungiyar wata farar hula a Najeriya, ke tofa albarkacin bakin sa kan abubuwan da ya kamata a yi kafin zaɓen shekara ta 2019. Sai wasiƙu masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce ya ɗau aniyar tsayawa takarar ɗan majalisar dattijai na Kano ta tsakiya, kujerar da a yanzu tsohon gwamnan Kano Sanata Rabiu Kwankwaso ke a kai. Da wannan ne aka tafka muhawara a shafin mu na sada zumunta. Nura Sa'id shigo waye da cewa da irin wannan siyasar da Malam Ibrahim Shekarau ke ƙoƙarin yi, da alamun zai tashi babu tsuntsu babu tarko. Muktar Yakubu shi kuma cewa ya haka duniya take, mutuwan wani tashin wani, amma akwai aiki gaban Malam Ibrahim Shekarau, dan ko ƙwace goruba hannun kuturu ba abu ne mai sauƙi ba. Muwafa Kuduson daga Dogon Agogo Jos shigowa ya shi ma da nashi ra'ayin da yake cewa siyasar Najeriya sai mu kaga mutum da safai mai zunubi, amma da zaran yamma ta yi ya koma jam'iyyar APC ya zama tubabbe. Shi ko David Michel cewa Allah tsare mana imanin mu a siyasance, amma irin wannan siyasar gaskiya kan da sake, a ra'ayin David Michel. Shi kuma Honorable Salisu Sani Sardaunan Canci cewa ya yi kyau haka, da man Kwankwaso bai san darajar mutane ba a siyasance. Ina wa Malam Ibrahim Shekarau fatan alheri. Awal Mai Siminti samu naka shi kuma cewa ai ni a ra'ayina bana fushi baka fushi da kowa da ya yi min daidai, Allah ya bashi nasara a zaɓen 2019. Hamza Ji Sarki shi kuma cewa idan Kwankwaso ya ci shugaban kasa, kaga sai ya bar Masidi tunda dai ya daɗe a ƙasa, shi ma sai ya dana. Idan kuma Kwankwaso bai samu takara ba, Shekarau ya haƙura kawai. Awal Fisman Adam cewa wai wai wai, siyasar Najeriya akwai abin dariya. Allah ya bamu rabo da sa'a ya kuma zaunar da ƙasar mu lafiya. S Abubakar S Malikawa cewa to ai da man muna ganin babban dalilin da ya sanya ya bar jam'iyyar APC mu, babu abin da zamu ta dai mu ce Allah ya ba mai rabo sa'a. Ra'ayin S Abubakar S Malikawa kenan. King Zion King Ibrahim Emmanuel cewa Ibrahim Shekarau ba zai ci zaɓe ba in dai ba magudi aka yi ba, sakamakon ba zaɓen APC ba ne kawai da za a yi a Najeriya. Jam'iyyar APC ai ta tashi aiki, ta taka talakawa, talakawa kuma sun gane. Elesa Malikawa cewa gaskiya ne malam, muna goyon bayan ka 100%, sai kayi Kano ta tsakiya in Allah ya yarda. Nawas Tasi'u cewa ai daman sun fi kusa da Kano, Haɗeja da Kano daman can haka yake so, sai yasa ya tura shi jam'iyyar adawa ta PDP, sa'annan shi ya dawo jam'iyya mai mulki. Fatanmu Allah ya bawa mai rabo sa'a.
Muhammad Mubarak MK cewa babbar magana, lallai akwai aiki a gaban Shekarau. Alhaji Kabiru Highlanders cewa ni a gani na zai iya samu, domin mutanen Kano mafi akasarinsu suna ƙaunar jam'iyyar da mai girma shugaba Muhammadu Buhari yake. Suleiman Abdullahi cewa ni ina muku fatan alheri, mu dai addu'an mu Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tausayin mu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Sako daga Suleiman Jos. Abdul Sale cewa to mu dai babu abin da zamu sai dai idan alheri ya shigo Allah ya bashi sa'a, in kuma aka san hakan ne Allah maida mai da abinsa. Hamza Ishaq Buto cewa mu dai fatan mu Allah ya bawa mai girma Malam Shekarau sa'a, amin. Sako daga Hamza Chief Mai 12 Market Lagos My 12. Garba na hali Kamba Kebbi Najeriya cewa alhamdulillahi, Allah sarki daɗi in ji ɓarawo. Hakika wannan tsayawa takara da Shekarau abin yayi daidai, kuma muna yi wa Shekarau fatan samun nasara. Alhaji Yaro Bulbula cewa Allah ya bashi dama, ya taɓa kada Kwankwaso a kujeran gwamna, naku har kullum Yaro Bulbula Jos. Ibrahim Adamu Manzo cewa duk wanda ya ƙetare Baba Buhari muna tare da shi 100%. Shamuna Idris Abubakar cewa insha Allah Shekarau sai ya lashe zaɓe. Alhassan Sa'id Jos cewa Allah taimaki mai gida Kwankwaso mai Najeriya da kewaye. Sako daga Sa'id Alhassan Jos Peace Ambassador. Lawan Ashir Yan Doma cewa ni a ra'ayina Malam Ibrahim Shekarau ya yi min daidai, muna mai fatan alheri. Sako daga Stars mai shayi Fanteka Masaka. Abubakar Ahmad cewa Allah ya ba mai rabo sa'a, kuma Allah ya ba mu ƙasar mu Najeriya zaman lafiya. Sako daga BK Chancellor Yola. Muhammad Musa shi kuma cewa ya ruwa ya ƙare wa ɗan kada, mai takarar shugaban ƙasa ya faɗo ya zo yana takarar sanata. Haruna Muhammad Tata cewa ya to ni dai fata na a nan Allah ya ba mu shugabanni masu kishin ƙasa ta Najeriya, ba masu kishin aljihunsu ba. Sako daga Haruna Jos Unguwar Rogo yan Zuma. Shi kuma Umar Muhammad Sunusi cewa to fa shin akwai dalilin mulki ya zama tarihi ne, ya zamanto abin da ake maimaitawa ake maimaita kansa, in ba haka ba shin ina sabbin 'yan siyasa kuma samari wanda ya kamata a ce su shigo a barja gumanin da su, amma sai waɗanda suka yi a da su ne akan kujerar nan har zuwa yanzu. Sako daga Umar Sunusi Gangaren Jos. Mu'azu Shu'aibu da dariya ya fara da fara da ha ha ha, sai ci gaba cewa abin dariya wai yaro ya tsinci haƙori. Shekarau anya zaka kai labari kuwa? Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonnin ku a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Yayin aiko da sako a faɗa suna da cikakken adireshi, aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta ba masu karanta mu ba, a kuma kauce barin zance. Muna marhaba da irin sakonnin da kuke aiko a kodon lokaci a wannan shafi namu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan baban gida Bangis aga ya gama karantowa. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri Turbar Demokradiyya ta hanyar turo sakonnin kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance, musamman dai a jihohin ku, ƙananan hukumomin ku da ma ƙasashen ku da kuke kallon wannan shiri kai tsaye. Za ku iya turo wannan sakonnin naku ne a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kasancewa tare da mu a shafin YouTube domin kallo da kuma sauraron irin abubuwan da muka jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.